الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma بعد, 'yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, mai kowa mai komi, mahaliccinmu, wannan da ya mana ni'ima ta addinin musulunci. Bayan haka, yau 9 ga watan Ramadan, yau azuminmu na 9 kenan. Za mu ci gaba da bayani a inda muka kwana a jiya. A jiya mun ƙarasa bayaninmu ne dangane da kyautar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba mana na tiket ɗin zuwa aikin hajji da umra, cewa wanda ya yi raka'o'i guda biyu bayan ya yi sallan subahin, ya zauna ya ta ambaton Allah har rana ta hito, ya yi nafila raka'a biyu, Allah zai ba shi lada cikakka, ladar aikin hajji da aikin umra duk cikakku. To bayan mun saurari wannan bayani, mai gida ya koma gida, ya kimtsawa zuwa wajen aiki, zuwa sana'a, masu zuwa makaranta. To yan uwa musulmi, a duk inda kake, a kowane lokaci, lokaci ne ambaton Allah. Da zaran ka samu ta faraga, ka samu ɗan lokaci, wani ɗan tazara, to ka yi ƙoƙari ka ambaci Allah. Imma karatun Alkur'ani ne, ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kabbara Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wannan duk nau'uka ne na zikiri. Na'am, kana wajen sana'a ne, musamman kai ɗan kasuwa ne, kana shagonka, to ka samu lokaci kamin kwastomomi su shigo, ka ci gaba da zikiri ko karatun Alkur'ani. To ci gaba da waɗannan ayyuka har zuwa lokacin sallar azhar. Da zaran lokaci ya yi, ladani zai kira sallah. To a nan an kira sallah. Bayan an kira sallah, to kamar yadda muka yi bayani a can baya, uwar gida ki ƙoƙari ki koyi da ladani, yara su kuma a umarce su su koyi da ladani da su karanta addu'o'in nan. Addu'o'in nan suna da muhimmanci. Bayan wannan, idan mai gida ƙila shi malami ne ko yana kusa da gida wajen sana'an shi, ya ɗan shigo ya ɗan huta, to lokacin sallah ya yi, sai a tashe shi, a tashe shi zuwa sallan azahar. Yan uwa, lokaci lokaci ne mai tsada, kada ka yi sakaci. Ka ji bayaninmu na jiya cewa mun raba tiket na zuwa aikin hajji ko umra. To a kullum ana da buƙata gare ka. Idan ka wayi gari, gaɓoɓin da ke jikinka 360 ana buƙatar ka yi masu sadaka, ana buƙatar ka yi masu sadaka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi, ya ce ɗan ku kan waye gari akan kowace gaba dashi ya yi masa sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowane tasbihi da za ka yi sadaka ne, kowane alhamdulillah da za ka yi sadaka ce, da faɗan la ilaha illallah sadaka ce, faɗan Allahu akbar sadaka, umarni da kyakkyawan aiki sadaka, hani daga mummunan aiki sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce abin da yake wadatar suwa dangane da wa'annan abubuwa su ne raka'o'i biyu da za ka yi da hantsi. Kenan sallan waluha idan ka yi su, kamar ka yi sadaka ne ga gaɓoɓi 360. Bayan haka, Yan uwa, ka yi ƙoƙari ka yi ayyuka ko kuma kana wajen sana'anka ka aiki har zuwa sallar azhar. Sallar azhar ya yi, ka yi koyi da liman ko kuma ladani, sannan ka yi addu'o'in da ake yi bayan kiran sallah, ko kuma ke uwar gida ke yin wa'annan addu'o'i da ake yi bayan kiran sallah. To akwai sunnoni, nafiloli. Yana da kyau mai gida ya yi gaggawan zuwa masallaci. Ka yi gaggawan zuwa masallaci kamin ma ladani ya kira sallah, tun da ka san lokacin kira sallah kana masallaci. Kana cikin masallaci ka shiga ka yi nafila raka'a biyu, ka jira ladani ya kira sallah, ko kuma bayan ya kira sallah ne ka je ka yi nafila. Akwai nafiloli da ake son a yi raka'a huɗu gabanin sallah azhar. Bayan sallah azhar ta farilla sai ka kawo raka'a biyu. Ana son a yi haka. Ke kuma uwar gida da kike zaune a gida, to ke ma ki yi ƙoƙari ki yi wa'annan nafiloli. Kada ki tsaya ga sallah azhar raka'a huɗu kawai. Gabanin azhar farilla ta azhar raka'a huɗu, ki yi ƙoƙari ki yi nafiloli guda huɗu. Bayan kin azhar raka'a huɗu, sannan ki tashi kuma ki kawo nafiloli guda biyu. Menene muhimmancin su? Muhimmancin su, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ke cewa man salla thnantai ashrata raka'atan fi yawmin wa layla buniya lahu baitun fil janna. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallaci nafiloli raka'a 12, nafiloli ba farilla ba, cikin yininsa da dare, to za a gina masa wani gida a cikin aljanna. Dan uwa musulmi, kana da buƙatan a gina maka gida ko bene a cikin aljanna? Yar uwa musulma, uwar gida, kina da buƙatar a gina maki wani bene a cikin aljanna? To gagara ɓasa, yi ƙoƙari kamin sallah azhar a yi raka'a huɗu, bayan azhar a yi raka'a biyu. To akwai wani hadisi wanda ya ƙara fayyace su, ya kawo sauran cikon. Bayan isha'in raka'a biyu, bayan subahin raka'a biyu, nau kenan? To idan kika yi ƙoƙari kika tsare wannan, to insha Allahu Allah zai gina maki gida a cikin aljanna. Na'am, bayan wannan, kamin liman ya hito, daga cikin lokuta masu muhimmanci wanda ya kamata ƙila mai azumi ya mai da hankali ya ɗan samu ɗan lokaci kamin zuwan liman. Dama mun yi bayani ɗazu ko kuma a cikin darasin da ya gabata cewa lokaci tsakanin kiran sallah da iƙama to lokaci ne da ake karɓar addu'a. Ka yi addu'a, ka gabatar da buƙatunka ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ka samu abin da ka karanta. Ɗan minti 10 zuwa 15 ko 20 a wasu masallatai ya ishe ka ka karanta izuhi ɗaya. Minti 20 ya ishe ka ka karanta izuhi ɗaya. Saboda haka ka yi ƙoƙari bayan ka yi wannan, ka yi ƙoƙari ga karatun Alkur'ani. To baya ga haka, game da su mata waɗanda suke cikin gidajensu, to wata tun bayan azahar take fara shirya kayan buɗe baki, wata kuma sai bayan la'asar. To wannan ya danganta ga lokacin da kika tsara ma kanki. Bayan la'asar, bayan azahar har zuwa la'asar lokaci ne naki. Idan kin ga cewa ga ayyukan gida nan, sai ki shagalta da su. Idan kina da faraga, babu wasu ayyuka da zaki, To ki yi ƙoƙari ki ɗan keɓe ki ci gaba da karatunki na Alkur'ani. Sannan kada ki manta, yara idan sun dawo da makaranta, sun yi sallah azhar a makaranta ko kuma ba su samu yin sallah azhar a makaranta ba, to azhar ɗin nan suna tare da ki, ki tabbatar da sun yi su kuma kin yi su tare da su, su 'yan mata. To bayan wannan, bayan azhar, su yara sun dawo a gajiye, suna da buƙatar su ɗan huta, sai a ba su dama su ɗan kwanta zuwa la'asar. Dan kuma mai gida kila yana kusa, wurin aikin shi na kusa da gida, ya samu ɗan hutu, to babu laifi ya ɗan zo ya huta har zuwa sallar la'asar. To yar uwa musulma, uwar gida, ayyukanki na gida, babu shakka wa'annan ayyuka da ƙoƙarin shirye-shiryen tanadin abinci da abin sha, abin da za a ci za a yi buɗe baki da shi, da abin da za a ci a sha, wannan yakan ɗauke ki lokaci. Wata ma ba za ta wannan lokuta ɗin na kamata yi in ba ta yin su karatu za ta yi ko zikiri, amma wannan lokuta awa 1 ko awa 2 duk tana kicin, tana madafa domin shirye-shiryen abin buɗe baki. To ina miki bushara, wannan ayyuka da kike yi nau'i ne na ibada. Kamata ya yi ki kyautata niyyanki, aiki ne na ibada. Kuma ina baki shawara, lokacin aikinki nan to kina da dama ki ci gaba da karatunki na Alkur'ani. Idan ke mahaddaciya ce, ki haddace Alkur'ani ko ki haddace surori, sai ki ci gaba da yin tilawanki. Ko kuma ki ci gaba kina aiki a kicin kina zikiri, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kina yin wannan. Ko kuma ki sanya wani kaset na karatun Alkur'ani kina saurarawa, musamman ma yanzu ci gaban da aka samu ta hanyar waya ɗinki, sai ki kunna karatu na Kur'ani kina saurarawa, ko kuma ki saurari wani wa'azi mai muhimmanci. To kun ga wannan kina aikinki na duniya kuma ana baki lada. Saboda haka yar uwa musulma, kada ki ƙasa a gwiwa. Za mu yi ƙarin bayani a darasinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.